Bola Ahmed Tinubu, kuma dukkanin wannan matsi na rayuwa da talauci, in Allah ya yarda daga cikin kashi 100 za a samu sauƙin kashi 70, domin in dai karamar hukuma ta karɓi kuɗinta, ka san ma'aikatanka, ka san kowa naka. Lokacin da nake shugaban karamar hukuma miliyan 30 nake karɓa, kuma albashi na miliyan 9. Mun yi aikace aikace da irin waɗannan kuɗaɗe. To wannan in Allah ya yarda yanzu Madobi an ce tana karɓan miliyan 100, albashi miliyan 40, kaga za ka san su waye masu miliyan 40 ɗin nan. Inda duk ba gaskiya ba ne a cire. Kuma bayan da za a ɗauko kuɗinka kamar yanzu wannan gada da ake ta cikin birni, an ɗebo kuɗin ƙananan hukumi ana gada, ba kuɗin gwamnatin jiha ba. To wannan ya kamata a ce kuɗaɗen sun koma ƙananan hukumomi domin al'umma su amfana. Za a samu sauƙi ba na wasa ba. Wannan babu maganar siyasa a cikinsa. Dukkanin mai kishi ya kamata ya yaba shugaban ƙasa wanda ina ƙaunar ga al'ummar Najeriya sun samu sauƙi. Kuma mu a matsayin mu na 'yan adawa za mu zuba ido mu gani in an yi zaɓe za mu shiga, kuma za mu ga cewar kuɗaɗen nan da ake ba Madobi me aka yi da shi. Za mu zuba ido mu bibiya, idan an ci ba mu yadda ba mu petition mu ce ba mu yadda ba, ko gwamna ya sa baki za mu zuba ido. Wannan shine abin da yake akwai. Muna farin ciki kuma na goyon baya kuma na yabawa Tinubu akan abin da ya yi, kuma Allah ya sa ya zama alkhairi a gare mu ga ƙananan hukumomin mu guda 774 baki ɗaya. Mun gode wa mai girma shugaban ƙasa.
To Honorable, baka jin cewa wasu za su iya ganin kamar shugaban ƙasa ya ɗauko da laba gamo, duba da idan ya ce misali ya yi wa gwamnoni irin wannan abu, kamar gwamnonin za su iya masa bore musamman a kakar 2027?
Wani ai bata zo ba, Allah ya kai mu 2027, wa ya san zai kai ranar ko lokacin. Kuma wannan tsami abin da aka ce a taimaki talaka, mutane suna cikin wani hali. Duk talakan Najeriya da ɗan adawa da kowa yana buƙata ya ga an samu sauƙi, kuma saukin nan daga karamar hukuma yake. Mun gode ya shugaban ƙasa.